Kafci nishaɗantarwa, zafafan gulma.
Dubai, littafi na 16. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa da sahabbansa da wani suka bi shi ta farki madaidaiciya da yanzu har zuwa tashi kiyama. Littafin Dubai littafi na 16, littafin da gabata littafi na 15 mun dakata ne daidai inda jami'i idan ta tai daga nan daga kan gwamna Waziri ta sauke shi akan wanda ma yake bin bayansa, shi ma ita yake kallo. Ga mamakin ta sai ta ga kowa ya tsaya amma shi ya nufo ta. Tai sauyin rintsa idan ta kawai je sai jin ta tai a jikinsa, ya rungumo ta tsam ya fashe da kuka yana faɗin, ita ce wallahi alazim Habbatullah ya ta ce yayar Sauda ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama zan ganta, ashe mafarki na gaskiya ne da yake nuna min zan wannan lokacin. Me yasa, me yasa yaya, me yasa kuka ɓoye min bayan kun san ma inda take? Me yasa baka sanar da ni ba sai da ma aka daura auren Tahir da Saudat? A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma ba tare da bata lokaci ba za mu daura daga inda muka tsaya. Zamewa ta yi a jikin Alhaji Sahabi ta zube a ƙasa sumanniya. Tahir da ke shigowa ya hankaɗe gwamna Waziri da ke riƙe da shi, ya faɗa kan ta, ya ɗago ta yana jijjiga ta yana kiran sunanta kawai. Shi ma sai ya zame a kanta, zuciyarsa na harbawa da sauri. A haka Saudat da Bishira suka shigo suka same su. Saudat ta sulale a ƙasa cikin kuka mai gunji ta ce, ni dama tun gani na na farko da Habiba na san akwai wani abu tsakanina da ita. Wallahi na haƙura da yaya Tahir ko da soyayyarsa za ta kashe ni. Da dama tun kafin ma na san da wannan abun ya sake ni saki uku minti 3 bayan ɗaura aurena da shi. Salati da ya sake cikin sarewar zuciya da karyewa ya ƙarasa gaban ta ya riko ta yace, Alhaji Sahabi. Ya sunkuya ya janye Tahir daga jikin Habi ya ce, hakan yayi min daɗi, ya burge ni sosai Saudat. Yayi abin da ya dace, dama ban san da cewa ba shi ya amince ma da aurenki ba, da tun farko ba za a yi shi ba. Adda ce ta shigo daga makota da ta shiga sallama ta tarar da gidan cike da mutane, da sauri ta ja baya saboda hada ido da suka yi da Sahabi. Ta ce, Salahu. Da ƙarfi ta yi maganar, ya kawar da kai tare da cije labbansa. Ya kinkimi Habi ya fice da ita ya sanya ta a mota, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Alhaji Aminu da gwamna Waziri su ne suka fito da Tahir, sai Kubura da Bushira da suka kamo Sauda da take ta gushekin kuka. Rabuwa da masoyi, ta san koda Tahir bai yanke igiyoyin aurensa ba da aka ɗaura awa da suka wuce a kanta, to ta hanyar Habi matsayin yayarta shaƙiƙiya uba ɗaya zai sa mata janye ta sallama mata Tahir, domin dai ta fita buƙatarsa. Ta sani Habi ta fi son Tahir kuma sun ma fi dacewa da junansu, kasantuwar jinin da ke gudana a cikin jikinsu kuma iri ɗaya ne. Wani babban asibiti da ke cikin garin Gombe ne suka nufa da gudu-gudu. Abba kan gudu yake kamar ma zai tashi sama, saboda a yanzu ji yake kamar ma mutuwar Habi mutuwarsa ce. Suna zuwa ya ƙara sunkutar ta ya nufi cikin asibitin da ita. Ma'aikatan suna ganin sa suka rinka darewa suna bashi guri, kasancewar asibitin kanshi mallakin sa ne. Shiga yayi da ita ɗakin agajin gaggawa, yasa aka kira masa likitoci, shi ma ya cire babbar rigarsa suka baje fasahar su wajen ceto rayuwar gudan jinin nasa da ya daɗe ma yana mafarkinta. Ya daɗe yana ganin surarta a baccinsa, wannan wanda ransa ma ba zai tsaya gabanta, yana ƙoƙarin ma dawo mata da rayuwarta da take ƙoƙarin ƙwacewa. Ta daɗe ma tana zuwar masa a cikin baccinsa a koda yaushe so tari da dama. Sun fi awa 5 akan ta, komai na jikinta sai da aka cire mata, ya rage daga ita sai underskirt, hatta breza sai da Abba ya balle mata saboda kokawa da suke da numfashinta. Sama sama numfashinta ke fitowa, da ƙyar zuciyarta kuwa take ta bugawa. Yayi kasa dai fiye da mizanin da ruhi ma zai iya rayuwa da harbawa a wannan harbawan da zuciyar ke yi. Da ƙyar da taimakon oxygen suka samu bugun zuciyarta ya rinka dawowa a hankali hankali cikin abun da ba zai wuce daƙiƙa 30 ba. Ya dawo yanda ma ya iya rayuwa, ya dawo yanda zai iya rayuwa ƙila ƙila wa ƙara. Amma an yi rashin sa'ar shigarta komar da za ta iya shekara guda ma a cikinta, saboda duka jijiyoyin da suke kai saƙon tunani ƙwaƙwalwanta sun tafi hutun wucin gadi. Idan ma aka matsa musu dawowa za su yin bombing gaba ɗaya ma a rasa su. Wannan dalilin ya sa ya sanya tashin hankalin kowa da ke cikin asibitin, musamman ma Saudar da take ta kuka tana tsine wa son zuciya da ta kai su wannan matakin kirikiri, saboda rashin tausayinta da son makanta. Gashi ta jaza wa ƴar uwarta tilo ɗaya tal a duniya faɗawa halin rai koko mutuwa.
Wannan abun zai daɗe yana taɓa zuciyarsa. Shi ma ɓangaren Tahir yana cikin tsaka mai wuya, amma kan shi da dama tun dama akan Habi shi karo na farko ne da ya samu heart attack. Akwai yiwuwar ma nashi ya lafa da sauri. Granny ba ta samu labarin abin da ke faruwa ba sai dare, ai kuwa a daren ta ce sai fa an kai ta ta ga jikokinta. Lokacin da ta zo, Bushira ma tana ta kuka take faɗa mata halin da Habi take ciki. Ta rinka salati tana matsar hawaye ta ce ni dama tun gani na na farko da yarinyar nan na san akwai wani ɓoyayyen al'amari game da haɗuwarta da Tahir. Allah shi kaɗai ya san abin da ya ɓoye tsakankanin su. Yanzu gashi nan gaskiya ta bayyana, kuma dole ma dan bakin ciki ya ji kunya wallahi. Ko da Tahir bai saki wannan ja'irar yarinyan ba, sai ubansa ya sake ta kuma a daren nan. Sai ubansa ya sake ta kuma a daren nan. Ko da Habiba za ta mutu, sai dai ta mutu matsayin matar Tahir, a wannan daren za a ɗaura aure. Hakan kuwa ita ce ta faru a wannan daren. Haka Girani ta gwada ikonta. Hajiya tana can gaho da baki, tana nan ta sake baki gaho. Aka ɗaura auren Tahir da Habi. Wannan abun yayi wa kowa daɗi, duk da dama angon har amaryan ma ba san abin da ake ciki ba. Sai 11 na dare da ya koma gida, shi da su Kubra da Saudat da take ta dauriya saboda wani mugun zazzaɓi da ya rufe ta. Suna zuwa gida ta shige ɗakin su, ta ja bargo ta rufe jikinta tana rera kukanta. A zahirin gaskiya ba kukan rashin Tahir take ba, saboda yanzu tana jin so da ƙaunar Habi fiye ma da kanta. A haka Anti Zara mahaifiyarta ta zo ta same ta a kwance cikin halin jinya. Ta ɗago ta, ta buɗe idonta da suka kumbura saboda kuka. Tana ganin mahaifiyarta ta faɗa jikinta ta rungume ta, ta sake ƙara kukanta sauti tace na yi baƙin cikin zamowa ta sillar shiga tsakankanin ƴar uwata da bani da tamkarta a duniya da masoyinta. Haƙiƙa gaskiya ne. Wallahi da a ce na san Habi ƴar uwata ce ko da ban yi sakaci da soyayyar mijinta ta huda zuciyata ta shiga ba. Yanzu gashi ta bayyana, ni ce ma a ƙasa. Tana faɗin hakan ta sake faɗawa jikin Anti Zara tace shikenan Tahir ya tabbata ba nawa ba, dama ya sha faɗa min shi na Habita. Gara ma na bar shi tun kafin lokaci ya sanya na bar shi ta ƙarfi. Yanzu gashi nan ta ƙarfi zan bar shi anti. Na ga samu na ga rashi, ya saki ni saki uku minti 3 da ɗaura mana aure da shi. Ya tura min text message a waya. Ya kudurta ba zan faɗa wa ya na kudurta a raina ba zan faɗa wa kowa ba, amma yanzu dole lokaci yayi yasa ma na faɗa, har ma an maye masa gurbi na da ƴar uwata Habbatullah. Jijjiga ta Anti Zara ta shiga yi tace ke kin cika ni da shi ne wace Habbatullah? Bushira da ke shigowa ta yi murmushin jin daɗi ta ce uwar wannan yarinyar. Ta nuna Safina da ke kwance a kafaɗarta tana baccinta, ta ci gaba da cewa dama ƙarya fure take ba ta yara. Rabon gaskiya ta bayyana, mu ƙara dangi ne, ƴar uwarmu ta dawo gare mu. Ya samu hakan ta faru. Ni na tabbata ko da a ce ma auren nan ya daɗe to ba za a zauna lafiya ba, saboda zuciyarsa tana gurin uwar ƴarsa. Ta juya ta kalli mom ta ce ke ma yau kaifin harshe na ba zai tsallake kanki ba mom. An daɗe ana yi ina sanya ido, to yau dai gaskiya ta bayyana. Habi da kike ƙi har ma kike shirka saboda ki raba ta da ɗanki, ita ma jininki ce da ke da Abba Sahabi abokan wasa ne, da babansa da babanki uwa ɗaya uba ɗaya. Yanzu ki je a zuƙe jinin Abba Sahabi daga jikinki, kin ga shikenan kin huta. Mu dai muna son ƴar uwarmu, sannan aure Allah bai yi haɗin naki ba, Allah bai yi haɗin nakin ba, nashi ya kulla ya yi tayi ya angwance da amaryarsa Batilla. Dan bakin ciki sai dai ya mutu. Safina za ta tashi cikin gatanta, za ta zama ƴar gata haihuwar dangi. Duk wanda ya zagi uwarta kansa ya zaga. In ka zagi ubanta ka gingimo dutsen dala ne babu gammo, wannan ya rage naka. Mum ni dai shawara ta na baki, ki maza maza ki je a zuge miki jinin jikin Abba da Dad. To, a wannan littafin ya samu rubutu daga Fauziya Tasiu Umar, wanda ne Sadiq Namiji nake karanto muku shi, wanda kuma labarin ya ɗauko gangarawa, ni kuma nan ina ta hahaurawa nake ji, saboda haɗa baƙaƙen abun yana shan wahala, yana bani wahala. Dafa ƙirji mum ta yi ta ce na shiga uku ni Safina. Bushira, me kike cewa ne? Ni wallahi kanwata ma ta tafi hutu, ba na gane komai. Kwakwalwa ta kai, wai na ce kanwata. Kunya ta ta tafi hutu, wai kanwata ta tafi hutu. To bari in sake karantawa. Dafa ƙirji mum ta ce na shiga uku ni Safina. Bushira, me kike cewa ne? Ni wallahi kunya ta ma ta tafi hutu, ba na gane komai. Ta baki Bushira ta yi ta ɗauki pampers ɗin baby Safina ta fice tana cewa kanku dai ake ji, aure Allah ya yi alƙawarin Habiba ce matar Yaya Tahir, sai ku haɗi zuciyarku kawai ku mutu ku huta.
Binta suka yi da kallo har ta fice, kalma ɗaya ta kasa fitowa daga bakin su. Su mom ta zube a gurin ɗabar tare da sanya hannuwanta a kai, ta zunduma ihun da ya firgita kowa. Suka sake kowa ya dawo ɗakin da sauri. Zara idanuwa take tana kallon kowa, ta tafki hannuwan Kubra tace, Me yake faruwa Kubra? Dan Allah faɗa min me ake shirin yi min ne?" Dariya ta ba Kubra tace, "Mom, ke ma da abun haushi kike, to me ma kuma alƙawarin Allah ne ya cika. Tahir mijin Habbatullah, kin Allah ya so ya kulla abunsa, ya barki da kunya. Amma mom, ai kina da wani dan, ki haɗa shi da wannan yarinyar mana. Dama ai gadon ari sai fanna ya mana. Dama ai gadon ari sai fanna." Kai, ban gane ba. Miƙewa anti Zaran ta yi tana sharan hawaye tace, "Ashe dama wulakancin da kuka shirya min kenan ke da yayan naki. Ya safi na kuka kuka matsa sai da muka baro Ingila muka zo Najeriya. Tir, wallahi kin bani kunya, ashe ma isar taki ma ta banza ce ma, baki sama da kanki da mijinki ba. Yaya, kin bani kunya, nayi nadamar zama kanwarki tun da kin kasa cikawa 'yata tilo burinta da ta rayu da shi tun ƙuruciya har ma kawo girmanta. Burinta kenan kullum kullum yayanta yayanta yayanta, amma kin gagara cika mata." Fincikar hannun Saudat ta yi tace, Duk dan da ya hana uwarsa bacci to ko ya rasa shi, shi ma kan ya rasa, ba zai taba zama ko da matakin farko ya rintsa ba. Farin ciki dai Tahir kan ba zai yi shi ba, because kamar yanda ya hana min ƴata, ya hana ta walwala, to haka shi ma. Rike ta mumce ta ce, "Kada mu yi haka da ke, don Allah zara ke, mu je ɗaki na mu bi komai a sannu. Faɗan ya canza salo hakan, baki fahimci ma abin da suke cewa ba. To bari ma ne miki bayani, wannan karuwar yarinyar da nake faɗa miki Lele ya mutu a kansa." Rike ta mumce ta ce, "Kada ma mu yi haka da ke Zara. Kin ji? Mu je ɗaki na mu ji komai a sannu. Faɗar ya canza salo, halan ma ke baki fahimci ma abin da suke cewa ba ko? To bari ma ne miki bayani, wannan karuwar yarinyar da nake faɗa miki Lele ya mutu a kansa. Ta tsaftace zuciyar sa. Ba kowa bace face ‘yar Hajara matar Alhaji Sabi, ma'ana babbar babbar ƴarsa da muka kashe maƙudan kuɗaɗe don ɓatar ma da babinta cikin rayuwar zuri'ar Maje Bauchi. Wani mugun tsoro ne ya kama Zaran, ta zame ƙasa cikin tashin hankali tace, "Na shiga uku na. Yaya, ai ban fahimci abin da yake faruwa ba, dama ashe bata mutu ba. Malam ya ce min zai batar da ita a duniya, za ta lalace, sannan daga baya a yawon barikinta ta ɗauko abin kunya ta jajibo cutar ƙanjamau ta mutu. Ashe duk ƙarya ya shirga min." Rufe mata baki ta lokacin da daɗin yake shigowa ya bi su da kallo. Mum ta saurin miƙewa ta ce, "Dama yanzu nake shirin kiran ka dad. Ka ji abin da yaron nan ya yi mana minti 3 da aurensa da ƴar uwarsa Saudat ya rattaba mata saki uku." Kallon inda Saudat ɗin take naɗe yayi ya ce, "Haka Allah ya tsara. Mu ma gode wa Allah da abun ya tsaya iya nan. Da bai yi haka ba da babu abun da ya rikice mana. Ashe yarinyar nan Mahabbatullah ya Sauda ce, ubansu ɗaya. Kin ga kuwa ai da an yi abun kunya, duk da kasancewar aure ya halatta tsakankanin Sauda da Tahir, tunda dai ba a baya ba aure Habbatullah yayi ba, amma ai ana barin halak ko don kunya, musamman ma da yake Tahir din ba Sauda din yake so ba, Habbatullah yake so." Girgiza kan mamta ita ce, "Lalle kam da an yi abun kunya, to Allah ya sa kan shi ne yake alkhairi. Yanzu ina suke? An ce ko an daura auren ko?" Jinjina kai ya ce, "Igrami din su ta tursasa aka daura auren, ta ce ko da ɗayan su zai mutu sai dai su mutu matsayin ma'aurata." Wani matashi ne ya tashi su wani mugun bakin ciki ne da kunkule zama mashi ya soki ƙahon zuciyar mum, amma sai ta ce, "Haka nan ma yayi. A ina suke?" Cikin jin daɗin yadda mum ɗin ma ta ba su haɗin kai, gwamna Waziri ya ce, A halin da ake ciki, ita Habbatullah jin cewa ta ɗin ya zama mijin ƙanwarta ya sa ta yanke jiki ta faɗi. Ƙanwarta matacciya ya sa ta yanke jiki ta faɗi. Ƙanwar matacciya haka take a fadar likitoci, sun ce za ta iya ɗaukar watanni 10 ma a wannan hali na doguwar suma. Shi kuwa Lale ya samu heart attack, yanzu haka ma yana samun kulawa daga likitocin asibitin Sahabi da ke Gombe, amma akwai yiwuwar ma za a tafi da su Ingilan, a can ma za su fi samun kulawa. Cikin tashin hankali mum ta ce, "Tahir ɗin yanzu kuma mutuwa ma zai dan ma Allah, dan Allah da ai duk abin da ya dace." Miƙewa ya ce, "Insha Allah za su tashi su yi rayuwa mai tsayi, Sai sun haifa mana mahalatattun jikoki. Ina Safana? Yau ban ganta ba. Ta zuba ciki ta ce tana gurin iyayenta. Sai yanzu ma ta tuna ma da yayan nasa ma. Duka matsayin matan wa suke? Yace subhanallah, ne ma ya hana su tafiya gidajen mazajen su bayan ma an gama komai? Ita dai bata bashi amsa ba, sai juyawa ya fice da niyyar ta so su ya kai kowace ma gidan mijinta, amma kan sai gama har 12 na dare yayi kuma ma ba su gama ma bidiyar su ba. Kallon mum Zaran ta ita ce shikenan, burin su ya cika na ƴata ya wargaje, haka kike nufi ko yaya? Dafa ta ce har yanzu akwai ƙuruciya a jikin ki Zara, idan ma rawa ta canza dole fa kiɗa ma ya canza. Kiɗa ma canzawa yake ko shirin zaune ya fi ma natse a yanzu. Nuna ƙiyayyar mu ga yarinyar nan baƙin jini zai ja mana, musamman ma ke. Sakin ran mu za mu yi mu nuna komai ya wuce, in ya so sai mu koma gefe mu sake shiri. Ai wallahi tunda na rantse ba na son, ba zan taɓa son ta ba, tunda har na rantse ba na son ta. Maza maza ma ba za su fa maza ba sa da tunani, saboda haka mu bi su da yanda ma suke so din, sai mu ci galaba a kansu ko. Haka suka rinka tattaunawa Rajiya Umma yayarsu sai da suka ta sauta suka mata abin da yake faruwa suka faɗa mata. Ta yi dariya ta ce kuma ma tana nan tana suka bullo. Ku bar 'yan iska, za mu iya da su, ba dai a kwance take ba, to kuwa a hakan ma za ta ƙara rayuwarta, sai dai su yi ta asarar kuɗin su a banza, amma kan ba za ta tashi ba. Duban ta Zaran ta ce amma yaya Umma sai na ga kamar ma yayi tsauri, jinya tana cinya tsauri, jinya tana da cin ciwon zuciya da cin jiki, mu dai kawai mu nemi wata mafitar banda wannan. Hararata mom ta ce ban taɓa yin tsafi ba sai akan shegiyar yarinyar nan, ni fa wallahi yanda nake jin tsanarta ma da za ta mutu ma da zan fi kowa farin ciki. Ya Umma shi kuma wannan ai gaddamannen yaron ya zamu da shi dan Allah fi sabilillah. Shiru ta yi tana tunani, sannan daga ta daga kai ta ce kada ma ki damu da shi, a bar shi ya samu lafiya ya warke kalau, ita kuma a ƙara ɗora mata jinya, kuma ki takure ki ce sai dai a bashi ita ya je ya yi jinyar matar tasa. Ta hakan ne kawai zai fi dama, zai fara nadamar bijire miki, saboda zai so kusanci da iyalansa babu dama, zai so shi ma ya ga matarsa a cikin halin lafiya. Daga haka zai fara tunanin mafita, zai fara da na sanin aurenta, zai ji tsananta, zai fara tunanin ma ƙara aure. To daga nan kan ne za mu yi amfani da wannan damar mu sanya shi sakinta, sai mu mai masa gurbi da Saudat. Kin ga shikenan, ciki lafiya baka lafiya. Idan ma ta warke sai ta ɗauki jaka ta koma bariki, lokacin komai ya kankama tsakankanin shi da Saudat. Kila ma ta haihu, kin ga aure ya haramta tsakankanin su, in dai kan ba mutuwa Saudat din ta yi ba. Wani ihu mum ta yi ta ce shi yasa ma nake son ki, kanki na ja yaya, Allah ya bar mana ke. Murmushi Zaran ta ita dai har yanzu kan da sauran imani a cikin ranta, amma ya za ta yi, ba ta da wata hanyar ceton yarta sai ta amince da wannan gurguwar shawara. Miƙewa ta yi ta matsa ta taɓa jikin Saudar da ta yi baccin wahala, jikinta zunzun da zazzaɓi. Gyara mata bargo ta yi ta kwanta kusa da ita tana shafa kanta tana tausaya wa tulun ‘yar tata. Ta san zafin rashin masoyi tun akan Sahabi, tun akan abban Sahabi lokacin da ya guje wa aurenta ya je ya auri Hajar. Tana tuna irin azaba da ta rinka ji a haɗinta, tana tuna irin wahalar da gangar jikinta ta shiga a lokacin. Hawaye ta share ta ce ba dan wata kusan tafi wata ba, da ba zan bari a cutar da ke ba Habiba, duk da kasancewar har da sanya hannuna a lalacewar ki, amma bayyanar ki da abubuwan da suka faru sun sanya min jiki, sun sanya min jiki da ya Safina ta shige min gaba wajen ɓata rayuwarki, sai ya kasance kuma da gudan jini na kuka lalace. Ita ta tsarawa boka tana so ki cikin shege, yanzu gashi ita za ta goya yadda ta assasa zuwanta duniya. Tabbas akwai matsala gaba, ba mu san ma me zai faru ba, amma kuma ni yaya ma zan yi dattawa yar dangi, ya ma zan yi dattawa yar idan na ki ba su haɗin kai? Ni fa bana fahimta fa, in har ku kuna fahimta shikenan, ni dai zan dakata nan wuri, wallahi ina karanta ba na ganewa, amma dai kan in ma ba ku gane ba sai ku yi haƙuri, in kun gane kuma shikenan. Ni dai kan Allah har suka gama maganar su ban ji komai ba. To ni kuma ban fahimta ba, ta yaya za ku fahimta? Ma da littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.